Kuma banda abinki in samu sankataicin mutum irin wannan sannan ki ce in yi wasa, ba wannan maganar.
Wai lana kai jama'a, dan Allah, dan balangana, dan Allah, mardi sulu, mardi sulu da kwamsi da kwamsa.
Abba, wallahi mutuwa zai yi.
Kai Samir, ba kai kaɗai na haifa ba. Ga Hanif, ga Abida. Nan gaba in na ga dama ina iya haihuwan 'ya'ya sama da 10. Ka mutu kawai.
Dole ka ce haka, saboda baka san meye zafin rabuwa da ɗa ba. Baka san ya zan ji ba Aliyu, shi sa kake wayannan maganganun.
Kar ki gaya mun bakan magana mana. Me yake damun ki ne?
Subhanallahi. Sumayya, anya ba ciwon taɓin hankalin mijinta ba ne ya tashi?
Ba za ka same ni ba. Dan yanzu haka ma akan hanya muke.
To ki dakatar da tafiyar mana.
Tafiyar nan ba za ta fasu ba. Dan yanzu haka ma garin naku za mu taho. Za mu zo mu karɓi Yarima Ahmad. Kuma bisa umarnin sarki za mu zo. Ka san kuwa ba zan taɓa iya fasawa ba.
Ha to ai ta kwana gidan sauƙi. Mu haɗu a gidan su Sumayyan kawai.
Ina so ɗana ya dawo hannuna da zama.
To wallahi wannan karan ba su isa ba.
Me yasa zaki ce haka? Suna fa da iko domin ɗansu ne.
Ji nake kaman bai kamata a yi tafiyar nan da ni ba. Ku je kawai ku bar ni a gida.
Ba za a bar ki a gidan ba, ki bi su ku tafi.
Ranka ya daɗe. Ina jin wani abu a zuciyata.
Kilishi, ki bi su a tafi a ɗauko Yarima Ahmad. Wannan doka ce na baki.
Sassauci maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.